Tofa labari da ɗumi-ɗumi shi wannan zazzafa ce sai tana saraci, kar ka bari a baka labari. Shugaban hukumar CNSP General de Brigade Abdurrahman Tchiani, kuma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar ƙasar Nijar. A yau Alhamis 23 ga watan Nuwamba shekara ta 2023, General de Brigade Abdurrahman Tchiani daga Nijar a yau Alhamis ya isa a birnin Bamako tare da tawagar Firaministan ƙasar Burkina Faso wanda ya je a jiya ranar Laraba, tare da tawaga mai ƙarfi ta ministoci 12. A hali yanzu jita-jita na nuna yiwuwar fecewar ƙasashen AES, Burkina, Niger, Mali, fecewa daga ƙungiyar ta ECOWAS sakamakon takunkumin da ake ta ƙaƙaba musu. A hali yanzu dai mutane da dama sun kasa, sun tsare, sun baje suna kallo. Wane shiri ne waɗannan shugabannin ƙungiyar AES suke shiryawa ƙasashen Turawa da kuma ƙungiyar ECOWAS? Mu dawo baya, tun lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar 26 ga watan Nuwamba, ake faman soki burutsu da tacce tacce maganganun da ba su ba. Shugaban ƙasa ake yi cikin ɗaki, shugaban ƙasa kamar wata mata, baka fitowa, ya kamata ka fito ko nan da nan ka leƙa. Sai da aka share wata 3 ana wannan soki burutsun, lokacin da shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya tashi yi musu fintinkau a rana guda a cikin wannan watan na Nuwamba. Ana nan kwatsam muka samu labarin cewa za a rantsar da wasu daga cikin hukumomin ƙasa daga hukumar Kwaldef waɗanda za su yi binciken waɗanda suka saci kuɗin ƙasa suka yi rubda ciki da su, da kuma shugabannin shari'a na ƙasa gaba ɗaya. Bayan ya rantsar da su, ana nan kwatsam ya ce ku jira, ba ku san ni bane ba. Kawai muka ji an ce za ya tafiya Mali. Daga zuwa Mali, babban abin da zai baka mamaki da ɗaukar hankali, abin kuma da ban sha'awa zuwa ga General de Brigade Abdurrahman Tchiani, kawai sai muka gane shi tare da shugaban ƙasar Burkina Faso. Wayi huhu! Shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore. Wannan su ne shugaban ne uku waɗanda suka fi ƙirƙiro ƙungiyarsu mai suna AES, kishiya da ƙungiyar ECOWAS. Babbar magana. A ƙarshe, menene ra'ayinku game da wannan fitar ziyarar aiki da shugaban ƙasar Nijar ya yi, ya je ƙasar Mali, daga nan kuma sai muka ji shi a Burkina? Insha Allah zai dawo gida lafiya tare da iyalin shi. Ahlatayyalikum, Allah ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Nagode.